Muhimman batutuwa da suka fi ɗaukar hankali shine shagube da yi wa takwarorinsa na Turai na cewa to shikenan, kowa ya tafi santsin takalminsa ya da shi. Mashigar Hormuz dai tana hannun Iran.
Mun bar muku.
To ku je ku kwato man ku da kanku.
Ya rage naku.
Me yake nufi?
Ai wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ba, ɗaya daga cikin nau'in defeat ɗin da America take sha ne, saboda da farko ai ya cika baki ya ce kan Strait of Hormuz America za ta yi nuna ƙarfi na irin ikonta a ruwa da manya-manyan jiragen da a duniya babu irinsu. To jiragen suna nan, abin ya faru a haka. Ai da wannan kawai idan mai hankali ya duba, idan Iran ta bugi ƙirji ta ce ita ke da nasara a yaƙin, ba na jin a duro irin na kaucewa san zuciya mutum ya ce bai yadda da wannan ikirari ba. In kika tsaya kika duba, za ki ga su da propaganda suke amfani. Propaganda nan kuma tana da ƙarshe, kamar yadda na faɗa a cikin ƙarshen daidai lokacin da za a tafi talla, na ce za a kwata irin abin da ya faru lokacin Hitler. Manya-manyan jigajigan propagandarsa irin su Joseph Goebbels, irin su Boch, irin su Goring, da su ya dogara. Kullum su suke kawo labarin yaƙin duniya na biyu da irin nasarar da ita Nazi Germany ta ke samu akan Allied forces irin su Imperial Japan, irin su Fascist Italy da sauransu. To a wannan lokacin su ma da abin ya kai rimi da suka ga Hitler daidai lokacin da Third Reich fadar mulki ta ƙarshe, Empire Hitler ta so ta ƙare, suka gaya masa cewa duk ƙarairayin da muke maka, da yawa daga cikin labaran da muke kawo na ƙarya ne domin mai boosting ɗin moral ɗin sojojinmu, mu ƙara musu karsashi, amma a yau muna so mu gaya maka duk wani abu na ƙirƙirar ƙarya da propaganda da labarin ƙanzon kurege, mun gama dabarunmu, dabarunmu sun ƙare, mun yadda ƙarshen fadar ikon ka da mulkin ka ta ƙare. To haka zai faru ga Donald Trump. Waɗanda suke kawo masa propaganda da masu iza gwamnatinsa irin su Marco Rubio za su yi su gama. Duk waɗansu waɗanda suke da alhakin ruruta tsari irin na propaganda da ƙarya da labaran ƙanzon kurege da CIA director na America da haɗin gwiwar Mossad suke ba America da Isra'ila labarin gaskiya da rashin gaskiya, ko kuma labarin da mai tsumman da mara tsumman, wanda mai tsummunan ma ya fi yawa, ba ma mara tsumman ba, marasa tsummunan masu fi yawa. To idan aka duba za a kai jallin da Donald Trump zai kasance kamar Hitler a cikin bunker lokacin da ya karɓi rahoto na ƙarshe, aka ce masa ƙaryar mu ta ƙare, abin duk da muke gaya maka ba gaskiya ba ne ba, in za mu ta kama mu ta kama. Wannan ne ba Hitler dama a lokacin da ya samu wannan report din ya yanke hukuncin cewa zai kashe kanshi, ya committing suicide. Da matarsa ya fara, ya ba Hitler, daga nan shi ma ya zo kanshi, daga nan da Goring da Bochin da Goebbels, duk waɗannan jami'an da suke kawo ƙarya sai da suke committing ɗin suicide. Amma ya bar wasiƙa a rubuce da matsayin wasiya, ya ce idan na mutu a ɗauki gawa ta a yi mata cremation. Cremation yadda India take ƙona gawarta.
A ƙone ta.
A ƙone ta sai tokarta. Ya ce kuma in an ƙone ta da tokarta ta, a je a kai ta wani yanki mai surkuki na yankin Siberia a can tsakiyar ƙasar Central Asia wajen Rasha, cewa a batar da shi saboda shi abin da yake A baɗe ta a ƙura.
A baɗe ta a ƙura.
Ya ce da na sanin da nake gudu kada a kawo gawa ta a riƙa nuna ta a museum na Rasha da sauran ƙasashe cewa gani. To saboda hakan aka duba Trump a yadda abin yake faruwa, duk wasu abubuwa da suke da alaka da ƙarya da propaganda da shi suka dogara. Ita kuma gaskiya tamkar rana ce, in ta bayyana tafin hannu mai hannu ba zai iya kare ta ba.
Akwai dalilin da yasa Trump ɗin yake yi wa ƙasashe na Turai shagube irin haka, saboda wasu suna ganin cewar to ai in babu rami me ya kawo ake yin zancen rami?
yake ne
Kuma a tsawon lokaci ƙasashen Turai sun mayar da kansu sun zama 'yan anshin shata Amurka. Ya aka yi hakan ta faru wani abu ne wanda tarihi dogo zai fayyace. To amma kuma yanzu suke ganin kuskuren su na wannan na yadda Da yin lakwa-lakwa.
su da bin yarima. Da kuma bin yarima.
Da bin yarima a sha kiɗa da suka dinga yi wa Amurka, wanda kamar mutane irin su Mark Carney, Prime Minister Canada, Ya taɓa yin wata magana na cewar wannan shi zai nuna baikin abin da suka daɗe suna yi, ƙasashen Turai suka daɗe suna yi na biyo wa dukkanin manufofin Amurka, duk abin da duk inda ta nausa kawai sai su bi tari, da abin da ta ce kawai sai su zama 'yan cewa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, yaushe Amurka ta zo, misali idan aka kwatanta da ƙasashe irin su Birtaniya, ƙasashe irin su Italy, ƙasashe irin su Faransa, Amurka daga baya aka kafa ta, kuma ta zo ta yi babake, ta bankara, ta zo yanzu ta shafi dukkaninsu. Kana ganin wannan shagube da Trump din yake yi da kuma 'yan jam'iyyarsa, mambobin gwamnatinsa suke yi suma, zai dawo da kishin sauran ƙasashen Turai su gane cewar sun yi wa kansu illa, za su dawo su sake gina kansu, ya zanto cewar su ma suna da murya ɗaya?
Gaskiya yana da wahalar gaske su yadda su dinga bin tsari irin na Amurka. Abin da yasa suka gane an yi tsananin zurfin cutuwa da rashin ganin fa'idar biyayya makauniya wadda ake gwamnatin Trump ba ta fishe su alheri ba. Kuma idan aka tsaya aka duba za Eh, a'a, misali ai shine babban wato kusan kusar da ake gani a cikin tafiyar karkata akalar ƙasashen nan su bi shi don biyan buƙatar Amurka, ba don biyan buƙatar su ba.
Ta Trump kaɗai?
Kowanne a concept na strategic autonomy, na yancin kai da kai ga yadda ƙasa take zaɓar menene zaɓinta da hanyar fitarta. Ta nan suka zagayo suka gane cewa ga yadda za su bi, ga yadda za su samu kitse daga wuta. Kuma daga lokacin da irin waɗannan abubuwan suka fara, in kika duba kamar irin babakiran da ake magana da bayyana wannan ƙasashe kamar yadda kika bayyana, yau Birtaniya idan aka duba ita ce wa Amerika mulkin mallaka har zuwa lokacin da Amerika ta samu yancin kanta. Amma inda aka yi saƙa da mugun zare yana da asali tun shekara ta 1917, lokacin da aka ayyana tsarin furcin Prime Minister Balfour na Burtaniya, Balfour Declaration na 1970. Kuma a wannan lokaci ne ai aka yi tunanin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki na Palestine a nan Middle East. Kuma da aka zo aka yi wannan tunani, Birtaniya take gani ita ta bullo da wannan abin da aka ɗora ɗan ba, amma daga baya an maso a tabbatar da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila hukumance kamar yadda Balfour suka yi tunani suka tsara a shekara ta 1917. Abin da ya kawo tasgaro ga rashin aiwatar da tsarin a hukumance, ire-iren waɗannan alƙalman aka kalla ta fuskar diflomasiya a ƙasashe waɗanda ake ganin suna da potentials na zama super powers a duniya. Wace ƙasa ce ake ganin za a ba ta ragama ta riƙewar da za ta tabbatar da ta yi amfani da ƙarfi da buwaya da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a tasowa a wancan lokaci? Sai suka Birtaniya sai ta kalli babu wanda ya dace ta karɓi ragama riƙe ikon Gabas ta Tsakiya da kafuwar Yahuda a Palestine ta in ba Amerika ba. Wannan ne yasa aka yi saƙa da mugun zare, aka kawo lokacin da aka dinga muhawara a tsakanin ƙasashen yammacin duniya kan su ga cancantar ɗaukar matakin da Birtaniya ta ba da shawara ɗauka wannan lokaci. Daga ƙarshe aka cimma matsaya a shekara ta 1948, aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a hukumance a lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman. Kuma wannan damar da suka samu, Amerika da ta samu gindin zama sai ta yi ƙoƙarin baza komata da amfani da fuka-fukanta na iko, fuka-fukanta na yaɗa manufofi da ƙarfafa ikonta ga dukkan wasu iyakokin iko ta diplomasiya. Saboda ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, sai ƙasashen yankin Gulf suka kasance cewa ba inda suke karɓar umarni don ba daga wajen Amurka ba. Kuma ganin wannan yanki yana da arziki, kashi 70 na arzikin duniya, saboda man da yake jibge a wannan yankin. Shugabannin Amurka waɗanda suka gabata bayan yaƙin duniya na biyu zuwa yanzu ɗin har zuwa kan Trump ɗin, suka kalli Middle East, wannan yanki guri ne wanda yake da ƙarfin amfani na kai tsaye wanda dole ne su riƙe shi. American economy ma da ake gani, ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ya tattara akan bukatun da ake samu a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Saboda haka yanzu su ƙawayen America Waɗanda suka gane cewa kifi ya riga ya ga mai jar koma, mai jar koma ya yadda kifin ya gan shi. Saboda haka babu abin da za su yi, su ma su minding in businesses su, ma su ci gaba da sabgar kansu. Dan rakiyar yarima, dan yariman kawai yana kiɗan da dan kan shi yake kiɗan. To a yadda suka fahimta, ɓata lokaci ne, babu fa'ida a cikin tafiya. Bana kuma tunanin a yanzu a yadda suka fito, in wani an ce yau Birtaniya da gwamnatin Labour Party ta Keir Starmer za ta kalli shi Donald Trump ta gaya masa, ta ce, "Trump, wannan yaƙin da kake da Isra'ila da ita Amerika da kake yi da Isra'ila, wanda kuka haɗa gwiwa kuke yaƙar Iran, it's not a British war, ba yaƙin ƙasar Birtaniya ba. Saboda haka tunanin ci gaba da rakiyar asara, saboda rakiyar asara ce. Su abin da suka fahimta, suna amfani da resources ɗinsu, suna amfani da albarkatunsu, suna amfani da kuɗaɗen masu biyan haraji, taxpayers money, suna taimakon rakiyar da in an kai ƙarshe aka tafi garin muna fata wajen cin gani, to za a yi abin da ake cewa an yaƙi da kai an barka da kuturin ba. Ba za su amfani da komai ba. In farga ce sun farga, sai dai Trump ya sake wata dabara, ba wannan ba.
Batun cewar su je su karɓo
Hormuz.
Su karɓo man su.
Eh, na ta hanyar Hormuz.
Go bring back your oil. Tunda ai ba Amurka ce take da kadarori wanda suke ratsuwa daga nan ba, akwai kadarorin sauran ƙasashen Turai. To shi kenan, yanzu zaman 'ya'yan ɗinya ƙasashen na Turai za a dinga yi, kowa da hular da sa.
Da kowa da hularsa, ƙwarai da gaske. Kuma yanzu ma idan kika duba ai yadda ita Iran ta bullo da wani tsari na yadda za a riƙa amfani da wannan mashigi na Strait of Hormuz a riƙa barin ficewar manya-manyan jiragen dakon mai ga ƙasashe manya waɗanda su ne manya-manyan kwastomomin Iran. A duk wannan crisis da ake da girma da rigimar da ake ta yi ta ki karewa, Japan suna wucewa da mansu, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke sayan mai na Japan. Ina zuwa. China tana wucewa da nasu. Sannan kuma idan kika duba za ki ga irin su Japan da China din Da India suna wucewa da nasu.
da India.
Illa iyaka waɗanda ake sato kasa katsi da su daga Europe da America din su ne suke fuskantar wannan log jam din wannan kiki ka.
Idan ya zanto cewar an samu sasanci ƙasashen Turai, tunda kusan a zahiri abin da gani ake gani shine cewar an raba gari a manufar da Amurka ta sanya a gaba kan Iran a yanzu da sauran ƙasashen yamma. To idan su ƙasashen yamman suka ga cewar to ai wuya ta yi wuya, kuma mafita guda ɗaya ce, amfani da diplomasiya. Dama ita Iran ta fito falle ɗaya ta nuna cewar duk wanda ya shiga cikin wannan magana ta kai mata hari, to za ta kalle shi, za ta ɗauke shi a matsayin abokin gaba.
Ko kuma complicity, wato za ta kalle su a matsayin masu haɗa baki.
Masu haɗa baki. To kuma waɗannan ƙasashe na Turai sun nuna cewar su fi babu ruwansu. Akwai wani abu da zai nuna cewar a bayan fage ƙasashen nan na Turai, su Birtaniya, su Faransa, su Italy, za su tattauna da mahukuntan Iran. To shi kenan ne babu ruwanmu, Amurka ita kaɗai take kiɗanta take rawarta.
Ita dai su.
Don haka can ku ƙarata da rigirgime ku, mu nan yaya za a yi mu samu sasanci, kadarar mu ta wuce ta Hormuz? Za a iya samun haka?
Za a samu gaskiya. Akwai alama kamar yadda mahukuntan Iran suka yi jakunan ƙasashe da aka daɗe ana gaya musu cewa in kuka shiga cikin wannan sabgar, to za mu ɗauke ku kamar waɗanda suka tsaro wannan sabgar. Kin ga kenan idan aka duba maganar a doro na conventional wisdom, na tunani irin na ɗan adam, abun ba zai shafe su ba kamar yadda ake tsammani. Kuma shi ita duniya dama ai ta ɗori ne akan biyan bukatu tsakanin ƙasa da ƙasa a tsari na dangantaka da alaƙar diplomasiyar duniya. Wannan abun da suke yi da kuma irin yadda suka nuna babu ruwansu, in an zo zauren tattauna su waɗannan ƙasashen, ai idan suka zo za su tattauna da Iran, ba maganar irin yadda Amurka take tunanin saka ka'idojin tattauna da Iran ba ne, ba iri ne ba ne ba. A'a, su za a tattauna ne akan cewa to muna da buƙata ta tattalin arzikin ƙasa, kuma mun gaya muku, mun nuna muku ƙarara, kun fahimta cewa ba mu da ruwa a irin abin da Amurka take a kanku.
Abu ne mai sauki, Iran za ta iya shifting ground a ba da dama amfani da wannan ma.
To in haka ne, in an sami irin wannan sasanci, ya zanto cewar yaƙi ne na buƙata, Amurka ta ga buƙatar ta shiga yaƙin, ta shiga wa kanta, su kuma suna da buƙatar su dawo su sake ɗinkewa. Misali, a shekarun baya 5, 6, an ga yadda ƙasashen na EU suke nema su zama kusan ka iya cewa kyanwan lami.
E, ba cizo ba ya
Su ba su da cizo, ba su da yakushi, musamman ga manufofinsu a nan Turai da kuma manufofinsu na diplomasiya tsakanin ƙasashe. In baka manta ba, akwai shekarar da Birtaniya ta tsaya kai da fata cewar ita za ta balle daga Ƙungiyar Tarayyar Turai. Aka yi wannan abu lakabi da Brexit.
Kwarai da gaske an yi.
Wasu dalilai suka saka hanyoyin ɓallewa daga Tarayyar Turai din da manufofin gwamnatoci da suka shuɗe, suka gabata a Birtaniya, da kuma ra'ayi da wasu daga cikin 'yan Birtaniya suke da shi, yasa aka samu ƙulin jan kafa, wannan abu bai tabbata ba. Za a iya samun wani yanayi da Birtaniya za ta fito ta ce, "Kai, mun gane kuskuren da muka yi na cewar za mu balle daga 'yan uwan mu ƙungiyar EU, yanzu za mu koma mu haɗa kai mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya don magantawa kan matsala."
To ai dama idan aka kalli EU din, ita EU ƙasashe kimanin 27 zuwa 28 suna da foreign policy ɗinsu, suna da manufarsu. Ai Javier Solana, lokacin da yana kan karagar mulki a matsayin foreign policy chief na EU din, a ya fito yake gaya musu, yake cewa abubuwan da suke faruwa a siyasar duniya, lokaci yayi da kowace ƙasa za ta kalli cewa sovereign nation ce, tana da yanci. Me zai hana mu haɗa kanmu don mu cimma burinmu guda ɗaya, abin da ya kira common goal, EU's common goal? Haka Javier Solana ya faɗa. Yace kuma duk wata rakiya da za mu yi ga wata ƙasa ko wani bango mai ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa, matuƙar ya saba da muradanmu da buƙatunmu, ba abin da ya kamata mu haƙura ba ne mu dinga bi bi a cikin duhu. Makaho da ɗan jagora, bai san inda ɗan jagoran yake so ya kai shi ba, tunda shi ba gani yake ba, sanda yake rikewa. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake zai ƙara reawakening ɗinsu, ya ƙara motsa musu wato karsashin su tashi tsaye, su farga, su daina bacci daga slumber ɗinsu, su daina. Saboda ai abin da ake duba, su ya kamata su kalli cewa duk wannan abin da ake yamaɗi da nan da ake magana ce ta kasuwar buƙata ta tattalin arzikin ƙasa, dukkansu a cikin nau'in siyasar duniya ne. Amma saboda haka, tunda suna ganin yau duniya a cikin tsarin gogayya take tsakanin masu ƙarfi da marasa ƙarfi, tsakanin ƙasashe masu ƙarfi waɗanda suke da karsashin arziki da kowace ƙasa take ƙoƙarin gina makomarta akan doron biyan buƙatar al'ummata, to don me za su yadda su yi waƙar wani ko su yi amshin wani? Ai sakina dafi ne ko kan tafi ne ma a yi cewa masomin asara. Don haka a yanzu ya nuna cewa tafiya in ta yi tafiya, sai Amerika ta yi magana da harshen diflomasiya da EU ba za ta kalle shi ba, kuma ta ce ba ta fahimce shi ba, saboda buƙata. Kowace ƙasa tana da abin da ake kira national interest, kuma ba wata ƙasa da take yadda ta sauka daga muradinta in dai muradi yana da alaka da muradin ƙasa. Abin da ake kira national interest, to abu ne mai kasa da gaske a ce kowace ƙasa da shugabanninta sun yi wasa da national interest.
In aka kalli, har yanzu dai muna kan batun da Trump da yake cewa kowa sun tsinta takalminsa ya je, shi zai kada shi.
Ce shi zai kada shi, ƙwarai kuwa.
Idan muka kalli wannan, ko muka kalli halin da ƙasashen Turai suke ciki, daga cikin ƙasashen Turai akwai waɗanda suka ajiye manufofinsu na ci gaba da mallakar makaman nukiliya. Kuma yanzu duniyar da ake gani shine cewa iya ƙarfinka iya fa shagalinka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Iya makaman da ka mallaka, iya irin yadda za a yi treating ɗinka, wato wata tarba ko mu'amalar da za a yi da kai in kana da ƙarfi ke ta fuskar makami ko ta fuskar tattalin arziki.
Ko duka biyu.
Ko duka biyu. Wannan kawai shine. To kuma yanzu kamar kusan kowa yana wayewa da tabbatar da wannan ka'idan na cewar ko dai ka zama mai arziki ko ka zama mai tarin arzikin makami.
To nan ne ka tsira.
Eh, haka ne, ƙwarai da gaske, musamman makamin kare dangi.
Ina Jamus za ta kasance ita da Jamus ta yi denuclearizing ƙasarta, ta ajiye batun ci gaba da mallakar makaman nukiliya a shekarar 2011?
Wato abubuwa ne cikin sun Germany tun daga lessons na Second World War da aka samu. Akwai gyare-gyare da aka yi da dokoki a nan German Bundestag na majalisunsu, wanda aka kalli cewa yanzu Jamus bayan yaƙin duniya na biyu ta fuskanci tsarin gina ƙasa a doron tattalin arzikin ƙasa, ta kauce duk wani external engagement na shiga sharo ba shanu akan biyan buƙatar wasu ƙasashe, su daina ba da dakarunsu wajen amfani da su a yaƙi waɗansu ƙasashe wanda ake ganin sun tsaya a makogaran waɗansu manyan ƙasashe irin su Amurka. Denuclearization process da kike magana, ai dama su abin da suke kallo wannan ba shi ba ne ba. Abin da ake buƙata, za su gina nukiliya amma for domestic purposes, dan bukatu na cikin gida, abin da ya shafi energy ne, wutar lantarki ne, ba wai gina makamin kare dangi ba saboda dalilin gwabzawa tsakanin ƙasa da ƙasa. Ai dokoki ne waɗanda aka riga aka tsara su on ground cewa sojojin Jamus za su nisanta kansu, su baranta kansu da dukkan wani kutse na taimakon waɗansu ƙasashe. Shi yasa kika ga lokacin da aka yaƙin Gulf War tsakanin Saddam Hussein da sojojin taron dangi, ba a samu Jamus da irin wannan dama da ba da gudunmawa irin wanda Burtaniya da Faransa da sauran ƙasashe suka ba da gudunmawa.
To amma rashin ba da irin wannan gudunmawar sakamakon manufar da Jamus ɗin ta aura daga baya yana jawo mata wani abu mai kama da kasan zama ko ka ce saniyar ware ko kuma 'yan bora.
A turan dokoki.
Don in baka manta ba, akwai lokacin da aka yi wa Jamus gori a lokacin yaƙin da ana tsaka da sharafin yaƙin Ukraine da Rasha, cewar Jamus tana cikin Ƙungiyar Tarayyar Turai, Jamus ta zaɓi ta zama mai fuska biyu, tana tare da Ƙungiyar Tarayyar Turai amma ba ta yi wani yunkuri ko motsi wanda zai nuna za ta tallafa wa Ukraine ta samu 'yancinta ba. Ala tilas Jamus ta fito ta yi amfani da muryarta na cewa tana goya Ukraine baya, tana goya ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO baya, sannan za ta ba da gudunmuwa na kuɗi da kuma makamai.
To ai wannan wani abu ne wanda kusan idan aka duba da matsin ya kai matsi, dama ta fuskar diplomasiya, duk lokacin da duniya ta karkata akan buƙatar waɗansu competing blocks, waɗansu ɓangarori da suke gasa da juna, ai tsaka mai wuya ta samu. Kuma wannan gudunmawar da ta ba da, ai an samu report, an samu backlash, an samu wato abin da ake nufi tirjiya daga German Bundestag. Da yawa daga cikin MPs ɗin 'yan majalisun sun nuna ko lokacin gwamnatin Angela Merkel, akwai lokacin da ta ke magana, ta yi hira da wata jarida a Jamus, take cewa mulkin Jamus da jagorancin shugabancin Jamus a tsari na yanzu da ake cikin wani yanayi na unipolar international system, tsarin da ƙasa guda ɗaya take da ikon duniya, ya jefa mu cikin tsaka mai wuya, kuma muna cikin tsaka mai wuya wajen ɗaukar tough decisions, wajen matakan da muke ɗauka. Ta ce mun bujiro da za mu yi abubuwa, sai mu tuna dokokin ƙasa da suka kafu bayan yaƙin duniya na biyu, kuma mu kalli menene public opinion, saboda demokradiyya ne a cikin al'ummar ƙasar mu. Ta ce amma akwai lokutan da babu yanda za mu yi, saboda duniya za ta kasance cewa da manyan ƙasashe da yawa in suka nemi su ware ƙasa mai girma kamar Jamus, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashe na G7 da ake faɗa a duniya. Ta ce to kuma wannan ɗin zai iya zame mana koma baya wajen cimma buƙatunmu na cikin gida da national interest ɗin. Ta ce irin wannan abubuwan dole su riƙa faruwa, amma yana da wuyar gaske a ga mun kwashi sojojinmu dubban dubatansu mun kafa base a wata ƙasa a duniya, ko mun raka an yaƙi wani shugaba a wani yanki a duniya. Ta ce saboda idan duniya tana tafiya akan wani tsari, zamani da yayinsa kowane iri yake zuwa. A na Angela Merkel ɗin take cewa don haka kada a yi mamaki waɗannan kuma abubuwan da za a ga sun bayyana kamar baƙi, very unusual a irin ɗabi'ar mu.
To ba za su zama abubuwa bane masu ɗorewa, abubuwa ne na wucin gadi da in an yin ba ɗorewa za su yi ba in an cimma buƙatar ta wannan lokaci. Sai ta sake ba da misalin kasancewar Jamus a matsayin tana da EU membership, kan cewa in abin da yake da alaƙa da moriya ta bai ta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ba za mu yi da mai ƙasa a gwiwa ba, saboda in an zo wajen rabon ganimar alherin amfanin da kowane EU member state za su amfana, ba za mu so a ce ba mu ba. Wannan rashin a tafi ba mu din kuma za ta iya sage mana gwiwar wajen tafiyar gasar ganin mun tabbata masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Abinda Angela Merkel ta faɗa a lokacin kenan.